Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa a cikin wannan lokaci. Barkanmu da kasancewa da wannan tasha tamu mai suna Istanash Voice Coach TV. Wato tasha da take kawo mana hanyoyi da dabaru da muke bi wajen ƙirƙirar waƙa, ƙirƙirar karin sautin waƙa, ƙirƙirar ƙafiya a waƙa, da jeranta ƙafiyar a cikin waƙa har zuwa inda za a zo a rera waƙar. Alhamdulillahi, a koda yaushe ina fata da ya mana tini da kuma ƙara nanatawa cewar wanda bai mana subscribe na wannan tasha tamu ba, yi mana subscribe na wannan tasha tamu, sannan ya dinga yi mana sharing. Sannan waɗanda suke tambaye-tambaye a comment section, in Allah yadda ɗaya bayan ɗaya kowanne za a dinga yin bidiyo game da a tambayarsa, saboda yawanci tambayoyin na ga suna da ma'ana, suna da amfani. Duk da ina rubuta a kusan amsar da aka tambaya ta comment ɗin. To amma da yake harka ce ta waƙa wacce ke dealing da abin da yake a practical, dole ne sai mun dinga yin bidiyo akan wasu comment ko kuma tambayoyin da aka yi domin ƙara faɗaɗa abin da kuma nuna yadda abin yake a zahiri da kuma kwatantawa domin har a zo a goge ko kuma a saba da abin, ya zama na abin mu ma mun iya da kuma mabiya. So a wannan lokacin ma mun zo za mu ɗora daga kan inda muka tsaya. Muna magana ne akan dai ita waƙar gabaki ɗayanta in general. Yanzu muna duba gurare daban-daban a cikin waƙa wanda za mu ringa bayani a kai da kuma 'yan gyararraki haka kaɗan waɗanda su ne suke zama tasgaro ga sababbin mawaƙanmu masu tasowa har zuwa wasu manyan ma waɗanda suke yin wannan harka ta waƙa. A wancan karan mun yi magana game da voicing, yadda mutum ya kamata ya dinga yin voicing. Da fatan kowa ya ji ya ɗan saurari kaɗan daga cikin abin da muka faɗa na professionals wa mawaƙin da yake burge ka, ka saurara ka ji yadda yake ɗaga muryarsa ko yake faɗaɗa muryarsa, hawa da sauka na murya, domin kai ma ka san yadda za ka tantance taka. To a wannan karan ma dai tsokacin akan dai shi voice ne, saboda shi voicing da kake gani babban sha'ani ne a waƙa. A babban lamari ne wanda shi ne yake ɗaya daga cikin abin da yake nuna ƙwarewa a waƙa, kuma shi ne waƙar, kusan a ce waƙar, saboda shi ne abin da za ka faɗa ka furta a cikin waƙar. Shi voicing yana wahalar da mutane gaskiya, especially wanda yake da sha'awar yin high a waƙa da yin bass. A normal murya ita ma da ake yi, shi ta ce middle, ta tsakiya kenan, wacce muke irin wannan magana da ita muryarmu. To ba da wannan salon na furci ake yin voicing ɗin waƙa ba. Shi sai an sa gwalangwaso ko kuma a rangwaɗa idan ta soyayya ce ko kuma irin ta nanaye misali, ko kuma an ƙarfafa, ma'ana ka tsai da maƙogwaronka, ka riƙe cikinka, mafitar iska tun daga cikin cikinka, huhunka, ka ja iskar sai ka riƙe iskar kuma kamar a ce ka ɗauke numfashinka, ka ja shi sai ka ɗauke, sai ka ringa sako ta a hankali a hankali kamar ka hura balo ka cika ta da iska. Idan ka ja bakin, idan ka sake ta gaba ɗaya, firr iska za ta fita. Kai daga jin wannan ka san firr iska za ta fita ba tare da wani sauti mai ma'ana ba, ba za ka iya sarrafa kuma wannan iskar ba. So amma idan kuma aka ce ka ɗan irin taɓe bakin nan nata haka, iskar ta dinga fita a hankali, za ka tana fita tsi. In ka ga dama ka ɗan dinga wasa da ita, za ka ji tsiwi tsi misali, za ka ji sautin fitar in kana wasa da shi, kana sarrafa shi, yana canja sound. To shine babban misali guda ɗaya da zan ba mu a wajen voicing. Idan ka ja iskar, ka kamar ka zuba iska a cikin balo kenan, ka cika huhunka da iska. To sai ka ringa sako ta a hankali a lokacin da ka riƙe cikinka. Idan ka taɓa shi haka ba za ka ji yana laushin nan ba, kamar ka ɗame shi ka riƙe shi tam, za ka ji ya yi tauri ya riƙe. To in ya so sai ka ringa sako muryar ba firr kamar yadda ka saki balo ɗin nan ba, a'a, sai ka ringa sako ta a hankali kamar yadda ka matse bakin balo ɗin yake fita a hankali a hankali. An gane? Sannan ishi kuma maƙoshi zuwa zozon hanci ba a barin iska ko kuma ba a hana iska ta fita. Duk da ka riƙe ka tsayar da shi ƙam, To ka ɗan buɗe maƙwallatanka kaɗan yadda iska za ta ringa fitowa, shine za ka samu damar sarrafa ta da lauya ta yadda kake so. Amma idan ka ce riƙe ta za ka yi wai kai muryarka ta yi zaƙi, za ka zo kana yin magana da hanci ko kuma kana rera waƙa da hanci. Irin kaɗan daga cikin abin da yake damun wasu daga cikin manyan mawaƙan mu kenan. Yin magana da hanci, haruffan da ba a yin furta su da hanci suna sako hanci a ciki. Banda harafin ma da na, babu wani harafi a Hausa da ake furta shi da hanci. Idan kana waƙa, in kana son ka gane cewar da hanci kake ko ba da hanci kake yi ba, ka ɗan toshe hancin naka ka riƙe, ka ringa furta sautin. Duk sautin da ka ji ka zo, in dai ba ma da na ba ne ka ji iska za ta fito ta hanci, to ka gyara mafitar wannan sautin yadda kai kake fitar da shi ba daidai kake fitar da shi ba, ma'ana da hanci kake yi. Sai ka to wannan sakin maƙogwaronka ko kuma ɗan buɗa shi da za ka yi daidai nan kenan. Ka riƙe cikinka haka, sannan ka Allah ya yi dukan masifu, ka yo rahama duka gare mu, Allah mun tuba. You see? So amma idan ba za ka bar iskar ta fita ba, gaskiya ba za ka iya wannan abun ba, bare kai sama da shi. Kar a manta, suna na Isaac Tasu na Sidon da aka fi sani da suna Istanash, nake cewa a ci gaba da mana subscribe wannan tasha tamu, ana yaɗa mana ita, sannan kuma ana labarta mutane ita. Sannan duk masu tambaya su tambaye su, insha Allah daidai misali daidai gwargwadon a iliminmu za mu ba da wannan amsa. Sai wani jikon idan Allah ya sake haɗa mu.